Littafin Ƙirjin Ƙanwata, kashi na 28. Haka Ahmad yake ƙara matse Ummi a jikinsa, ita kuma banda magiya da raki. "Ahmad zan tafi, Ahmad zan tafi." Abin da bakinta yake buɗewa kenan take faɗa masa. Shi kuma da ya kalla ta tsaya a iya "Ahmad zan tafi, Ahmad zan tafi," shi kuma ina ko kula ta bai yi ba. Abin da yake gaba gabansa kawai shi yake yi, saboda a lokacin ɗin ba ƙaramin daɗin ta yake ji ba. Gaskiya a lokacin kan ba zai iya sake ta a ce ya bar ta ta tafi ba, saboda bai ji ya kai geji ba, bai ji ya gamsu da abun da yake mata ba. Shi ya sa damuwansa a lokacin kawai ya ci gaba da wasa da ilahirin jikinta. Ya ce, "Ummi," ta ce, "Na Ahmad, ke fa matata ce." Ta ce, "Amma kuma ai ba a ɗaura ba." "Za a ɗaura ai, kwana nawa ya rage? Ki yi haƙuri, na miki alƙawari, ko in ce yanzu da miki alƙawari, kwanciyar alƙawari, daga nan zuwa wata ɗaya na miki alƙawarin cewa zan turo iyayena domin a zo a yi maganar aurenmu a sa rana. Dan Allah, dan Allah da gaske kike yi? Wallahi kuwa na miki alƙawarin haka. To shi kenan, ba damuwa, na gode sosai, na gode. To yanzu za ki bari in ɗan yi abin da nake da buƙata?" Ta ce, "Mm, mm, ai tun da ka min alƙawarin cewa za ka aure ni, babu komai, na gode sosai." Haka ta ƙyale sai ci gaba da abubuwan da yake yi mata. Ƙara jiyo da ita yayi, ya ƙura ma ƙirjinta ido. Yana ganin ƙirjinta, masha Allah, abubuwa sun kankama yadda ya kamata. Wannan yarinyar gara ya samu ya wuf ya samu ya aure ta, saboda wannan ƙirjin nata ya daina masa dangwaliyo. Sannan kuma ƙara jan ziɗin riganta yayi, ƙirjinta ya bayyana sosai. Nan ma kallo yayi, kallon ƙurilla sosai, masha Allah, ba komai, abubuwa sun kankama sun cika yadda ya kamata. Sannan ya ƙara ɗan kai bakinsa ya ɗan lasa ƙasan dokin fulaninta, ya ɗan lasa, wani laushi ya ji a bakinsa ya ce, "Wow, wannan irin laushi haka duka nawa ne?" Ta ce, "Duka naka ne mana. Ai kai ka san kai mutum ne na daban a wajena. Mutum ne mai mahimmanci, mutum ne mai dattako, mutum ne mai aji sosai a wajena. Gaskiya ne, na gode da wannan karramawan da kika yi mini da kuma wannan dama da kika bani." Ta ce, "Ahmad kenan, in ban baka dama ba, waye zan ba ma dama? Ka san duk duniyar nan ba wanda nake so sama da kai. Kai nake so, kai ne farin ciki na, sannan kuma kai ne abun alfahari na. Kaina naka ne. Yadda kake so ka yi da ita, haka za ka yi." To, shi kenan, ba komai Ahmad. Na gode sosai da wannan albishin da ka yi min nan. Gaskiya yau ina ga ba zan yi bacci ba. Bacci kuma ba za ki yi ba? Saboda me saka? Saboda na jima ina so in ji wannan magana daga bakinka. Na so a ce tun sati 2 da ya wuce baya na maka maganan ɗin. To amma kuma na ce bari dai in ɗan baka lokaci tukuna, saboda kada ya zamana kuma na takura maka. A ba komai wallahi. Ai lokaci ya yi da ya kamata a ce mun mallaki junanmu a matsayin ma'aurata. Bai kamata a ce ko da yaushe mu dinga yin abu cikin taraddadi ba. Ya kamata a ce a ko da yaushe nake da buƙatan ki kawai zan same ki. A ko da yaushe nake son ji ɗumin jikinki zan ji. Ko ba haka ba? Ta ce, "Haka ne kam Ali, haka ne kam Ahmad. Amma gaskiya ni wallahi kunya nake ji." Kunya kuma? To gaskiya ya kamata wannan kunyan ki cire shi ki ajiye shi a gefe. Saboda kin san fa da zarar ran da aka ce mun yi aure, ni da ke kuma kunya fa ya ƙare. Babu wata kunya ni da ke, babu wata kunya. Kin dawo mallakina kuma ni ma na dawo mallakin ki. Ta ce, "Haka ne kan gaskiya. To ba komai. Ni yanzu ina son in wuce ko?" Ta ce, "Okay, to shi kenan, ba komai. Sai yaushe?" Sai nan da kwana 2 ko 3. To shi kenan, ba komai. Allah ya kai mu, na gode sosai. Bye bye. Ta juya kenan za ta tafi. Ahmad ya ce, "Ummi." Tsayawa ta yi cak, ta juyo ta ce, "Na'am sahibin raina." Hannunsa ya buɗe alamar ta zo ta shiga. Ba kunya ta kulle idonta, ta zo saɗaf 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 saɗaf, tana zuwa ta shiga jikinsa, shi kuma ya rungume ta. Haka yake jin wani ƙamshin turarenta yana bugan hancinsa, kuma ita ma haka zalika. Ta sa kanta a cikin ƙirjinsa tana jin wani daddaɗan turaren da ke jikinsa mai ƙamshin gaske. Ta ce, "Aliyu." Ta ce, "Ahmad." Ya ce, "Ummi."
Wallahi ina son ka sosai, ni ma wallahi ina son ki sosai fiye da yadda kike tsammani. Ta ce na gode sosai da kulawar da kake bani. Na gode sosai matuƙa. Na gode maishi. Ni ma ina son ka. Kai ne rayuwata kuma kai ne farin cikina sannan kuma kai ne abin alfahari na. Wallahi ina son ka sosai Ahmad. Ni ma Ummi ina son ki. A haka suka gama ba ma junan saƙonnin soyayya, daga bisani kowanne ya wuce ya kama gabansa. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa shagen duniya kenan. Abbas kiran Indo ya waya ya ce, "Indo, Indo na kenan." Ta ce, "A ya Abbas, ya kake? Lafiya lau, ya gidan dai?" Ta ce, "Gida lafiya ƙalau." Ya ce, "To gani nan na ƙariso, ina haraban shigowa layin gidanmu." Ta ce, "Kadda ka ce kana kusa da gidan gona." Ƙwarai kuwa, gani nan zuwa nan da minti 5 dan ƙariso. Ta ce, "To ba komai." Dama already ta riga ta shirya masa komai, ta adana masa komai a inda yake a mazauninsa. Tana kulle bakinta kuwa ta tashi ta ƙarisa shirin da za ta yi gaba ɗaya. Yana ƙarisowa ta yi sauri ta miƙe zumbur, sallama ɗauke a bakinsa. "Assalamu alaikum." Ta ce, "Amin wa alaikas salam habibina, sahibin raina, sanyin zuciyata, habibina, yayana kuma mijina. Na yi kewanka sosai matuƙa, tsawon kwana nawa ina ta zuba ido, zan kalle ka ne ba zan kalle ka ba. Shiru, sai dai yau Allah ya yi kenan zan kalli habibina kuma yayana. To ba muna waya da ke ba kuma na gaya miki time da zan dawo ba." "Haka ne kan, amma wallahi ji ne kawai ka dawo kawai a koda yaushe, saboda wallahi yayana ina da matuƙar buƙatan ka sosai na gaya maka." Ta ce, "Shi kenan, ba komai, yanzu ka ai gashi gani na dawo ai." Ta ce, "Wallahi to yanzu ya labari?" "Labarin nan ƙalau, ba komai." "Kai ƙanwata, ke ba ni na fi gane fa akwai wani sirri fa da ake ɓoye mini." Ta ce, "Yaya, wani sirri kuma?" A'a, ai kallonsa ya kai ga kan ƙirjinta, ya kai kallon ƙirjinta ya cika, ta yi wani fresh, ta yi kyau. "Na gane ƙirjinkin nan ya yi wani ƙara kyau, kin yi wani haske, kin yi lif lif. Kai gaskiya masha Allah. Me sirrin ne?" Ta ce, "Yayana kenan. Kai ma ka san sirrin nan gaba ɗaya yana wajen ka ne. Saboda ko da ka kalla na zama ko na yi ko na gyara ko na sauya, duk wannan shirin ka ne. Time da za ka tafi, wa ya kai ni shagon chemist Islamic na je na sayi abubuwa, wa ya bani kuɗi, wa ya kaza ya kaza. To na shina ne na yi hakan, amma kin san ai iyawa ne abun ɗin. Za ki ga wata ta yi amma kuma gaba ɗaya sai a slow. Wallahi idan ba ta yi ba, amma muddin idan ta yi ita ma wallahi za ta sauya, amma dai ba kamar ke ba. Kai dai ni ka shina." Eh to gaskiya kin san an ce wai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Haka ne, haka ne, gaskiya babu laifi. Ƙarasowa ya yi kusa da ita ya ce, "Kai gaskiya wannan ƙirjin naki ya cika sosai." Ta ce, "Yaya kenan." Ai ɗan sunkuyowa ya yi, ya ɗan shafa saman riganta ya ce, "Wow, wannan irin ƙirji haka da yawan tattasowa yake kallo na, yake min kallon ƙurilla, ya kamata na magance shi gaskiya. Ya kamata yau na kwana kan wannan ƙirjin ɗin. Ya kamata na kwanta sosai a jikinsa sosai yadda ya kamata." Ta ce, "Yaya na kenan. Yanzu dai kafin wannan ya kamata ka dawo a gajiye. Mu je ka ɗan rage kayan jikinka, mu je ka yi wanka, ka huta, ka ci abinci, ka ɗan kwanta, ka tashi, kafin nan kuma sai a sa abin da za a yi." "Duk wannan ni kaɗai? A'a gaskiya in je dai na yi wanka, in ɗan ci abinci, na huta. Sannan kuma sai na san abin da za a yi. Amma yanzu inda nake jin nan ki ce na yi bacci, ai baccin ba zai zo ba." Ta ce, "Kai yayana, kai dai wallahi ko ina kai baka ɗan gajiya ne, kai ka nuna kanka, ke dai ki bari kawai. Gajiya, ai wannan lamarin na gaya miki ba maganan gajiya. Ni san me nake ji. Saboda haka kawai ki bar ni na yi abin da yake gabana. Maganan gajiya babu shi." Ta ce, "Kai wallahi yaya kai ba, kai ba, a'a banni fa, banni fa, banni ƴan nan. Ni san abin da nake ji. Ya kamata ki bar ni kawai na ƙarisa abin da nake so na ƙarisa." Ta ce, "To yanzu me kake da buƙata?" "Ba komai, yanzu kan ai kin riga kin tsara abun ai. Ba kin ce in je na yi wanka ba? To shikenan, ƙafa na ƙafanki, mu je muyi wankan ɗin." Haka ba musu ta yi wanka amma haka ta bisa Ta cire kayanta suka ƙarisa toilet suka sakar ma kansu shaya. Bayan sun yi wanka sosai suka faɗa kuma cikin bahon wanka, nan ma wani sabon wankan aka yi sosai maishi. Daga bisani suka dawo falo suka ɗan kunna AC, suka wuce uwarɗaka aka canza kaya, aka shafa mai, aka dawo kan dining table kuma ana cin abinci cikin so da ƙaunar juna. Tana ba sa a baki kuma shi ma a bakin yake bata. Wani kaya ta saka a jikinta da shi da babu duka ɗaya. Da shi da babu duka ɗaya saboda kayan ɗin ya yi shara-shara. Kawai abun da dai ya tare shi ne already daman ta riga ta saka panty ɗan ƙarami, wani wando kenan ɗan ƙarami wai kafi panty shine kawai a jikinta, sai kuma dress ɗinta wato rigan nonuwanta kenan. Shi ma dai shi da babu gaskiya ba maraba gaskiya shi ne kaɗai a jikinta. Shi ma ɗan ƙaramin wando ya saka wani da ya ɗan kama shi, sai kuma singlet. Kowanne yana ganin ɗan uwansa dole ya ji sha'awansa ya tashi saboda kowanne yana ba wa ɗan uwansa nishaɗi yadda ya kamata. Haka ko aka yi, kowanne ya ƙura ma ɗan uwansa ido. Shi ko yayan nata wato Abbas ƙirjin ƙanwar nasa ya ƙura ma ido saboda ƙirjinta nan yana yi masa abubuwa gizo ko in ce alamu na yana da buƙatansa. Haka ko aka yi sa'a. Bayan sun gama cin abinci kenan ya ce, "To yanzu kuma sai me kenan?" Ta ce, "Yanzu sai kuma mu je ka huta." Na huta? Ai hutawan kenan 'yan mata, na huta da ke. Yanzu dai mu je muyi brush. Suka je toilet suka yi brush suka dawo. Ya ce, "To yanzu na gaba ni zan tsara." Ta ce, "Kai yaya?" "Eh mana." "To shikenan, ina jin ka." Kamo ta yayi ya matse ta a jikinsa sosai ya rungume ta. "Haba yaya, ka ce fa za ka tsara kuma baka tsara ba kuma ka kama riƙe ni." Ya ce, "Eh to ai abin da wannan tsarin kenan ai. Kin san ni tsari na ba kamar irin naki ba ne. Ke ce mai tsari daban, ni kuma tsari na ne ma daban. Ke tsarin ki shine a yi wanka, a ci abinci, a yi waye, a yi waye. Ni kuma tsari na kawai shine na kalle ki, na kalle ki a jikina ina more ki sosai." Ta ce, "To shikenan yayana, duk yadda ka ce ai haka za a yi, babu musu." To shikenan. Ni kan tambaye ki mana. Allah sa na shina. Ina shigo wannan na ga wata yarinya tana zaune. Bakina ne kawai yayi nauyi ban tambaye ki ba. Wace ce? Ok, Allah sarki, wallahi ƙawata ce. Ƙawarki kuma? Ke da baki da kowa a garin nan ta ya aka yi haka? Zan baka labari kai kan. Sai zuwa da safe in ka tashi zan gaya maka, amma yanzu ka dawo a gajiye. Yaushe zan tsaya ina baka labari bayan baka more ka huta ka ji yadda kake so ba? Ya ce in gaskiya ne fa, haka ne fa. Gaskiya ne wannan ƙanwar nawan, gaskiya kina ji da ni sosai matuƙa. Ta ce, "Yaya na kenan. Ai dole in ji da kai sosai. Dole in baka kulawa sosai yadda ya kamata." Haka ko aka yi, hannunsa ya fara kaiwa cikin wannan ɗan ƙarami rigar nata wanda da shi da babu duka ɗaya ne. Ya zura hannunsa ta ce, "Yaya na kenan. Me zai hana ka sa ta baya tunda duk ɗaya ne?" Ya ce, "Ok, wato ke ma kin san da haka kenan." Shi ta ce, "Wallahi yaya kenan. Ai na san kai ɗin ne baka wasa." Gaskiya ne kam. Ke ma kin shina ni ɗin gaskiya bana wasa. Ke kin san ni na samu abu ba na fi gane na masa abubuwan da ya kamata, na bashi muhimmanci sosai yadda ya kamata, na kula da shi, na inganta sa sosai yadda shi ma wanda abun yake hannunsa zai san cewa eh ni ɗin fa jarumin gaske ne. Ta ce, "Yaya kenan." Ƙarasa zare wannan ɗan ƙaramin rigar nata yayi. Daga ita sai rigan mama kenan ɗan ƙarami, shi ma fil ɗin ya cire, ya zama na babu komai a ƙirjinta sai wannan tantsa tantsan dukiyan fulanin nata da suka wani bayyana. Ya ƙura musu ido ya ce, "Wow ƙanwana, wannan lafiyayyen ƙirjin ɗin ya ja ni. Wannan ƙirjin ya tafi da ni. Wannan ƙirjin ya gama sumar da ni. Wannan ƙirjin so nake yau in kwana kan shi." Ta ce, "To yaya, ɗazu ma ba ka faɗa." To ai gara miki confirming ne in ji Turawa.
Ya kamata in miki confirm. Ta ce, to yaya, ni ai mallakin ka ce. Haka kuwa aka yi, shi ma ya ɗan zare ɗan ƙaramin rigansa ya yar a gefe, ya ɗan zare wandonsa ma ya yar. Ita ma ta ƙarasa cire ma kanta wandon da yake jikinta, wato wannan kaki pantin ɗin. Suka cike cikin bargo. Kawai ni ɗan Bello kallo ko na yi, bargo na ta mutsa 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 mutsa. Na ce kai, ya kamata gaskiya in tsaya na kalla ya za ta ƙare a cikin wannan bargon ɗin. Cikin bargon kuma abin da ke faruwa shine sun ƙura wa junansu na mujiya. Tana ganin ƙirjinsa mai gashi nan da yake burge ta, saboda gashin ƙirjin shi nan yana bala'in burge ta. In ta shafa gashin ƙirjin shi nan tana jin wani sanyi, wani zoi, wani sha'awar da na tashi, saboda wannan gashin ƙirjin nata ba ƙaramin burge ta yake yi ba. Shi kuma ya ƙura ma dukiyan Fulani ta idanuwa, wato ƙirjinta. Shi ma kuwa ƙirjin nata yake gani, saboda ƙirjinta ma babu laifi, ya haɗu sosai matuƙa, ya haɗu iya haɗuwa ba laifi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ai kallon bai ishe shi ba, sai da ya ɗan jawo ta sosai, ya ɗan kai hannunsa ya ɗan shafa saman dukiyan Fulaninta. Wani laushi ya ji a hannunsa sosai, laushi maishi. Ya ce, wow, ‘yan mata, gaskiya fa ke ba, gaskiya ina ga da ban same ki ba, gaskiya to ina ga rayuwa na bata cika ba. Gaskiya magana kenan, samun ki a rayuwata gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne, samun ki a rayuwana ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wato Indo ta ce, yaya kenan, yaya kai dai sambatu dai baka gajiya da shi. Ce ba haka ba ne, yana maganan fa, amma ƙara shafa ƙirjinta yake, saboda yadda ya cika, yadda ya ja shi, yadda ke jin wani shauƙi, yadda yake ji duk duniyan nan idan ba ƙirjin ƙanwan shi nan wato Indo ya cafka ba, ba wani ƙirji da yake ji tana kai masa karo, sai kuma ƙirjin Rahama, wato ƙirjin 'yar malam kenan. Ƙirji biyun nan gaskiya suna matuƙar sa shi a nishaɗi sosai, suna sa shi a cikin wani kogin ƙoraman jin son taɓa ƙirjin mace. Kai, masha Allah. Hannunsa duka biyu ya kai ya matse sosai. Ta ce, ah, ya Abba, ah, Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa muna sai da maganin mata, wato maganin sanyi kenan na mata da maza. Yar uwa Hajiya Monsina, don Allah ku sayi magani saboda jin daɗin zaman ku, jin daɗin zaman ku na aure, saboda akwai sanyi da yake damun matan aure sosai, yake ba su matsala wajen kwanciyar aure, saboda sanyi yana da kashi-kashi, ya kasu kashi-kashi da yawa. Akwai sanyi mai fidda farin ruwa, sanyi mai tsagewan gaba, sanyi mai cire sha'awa, sanyi mai sa warin gaba, sanyi mai sa zafi yayin mu'amala.
So don Allah a kula domin gyara zamantakewa. Na gode sosai, sai na ji ku.